Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 40. Ganin su kaɗai ne a gida zai cutar da ita, jikinta ne ya soma rawa, ya riƙe ƙaramin kwankwasonta yana tsotson lips ɗinta yana hawaye. Ita ma hawayenta soma yi cike da tsoro. Sun ɗauki minti 15 da ƙyar ta yi yunƙuri ta ture su tana sauke numfashi. Ga mamakinta kuka yake, kallonsa take cike da tambayoyi a ƙwayar idonta. Ya ciro farin ƙaramin towel a aljihunsa ya share hawayensa, sannan ya murmushi. Lokaci ɗaya ta ga annurin fuskarsa ya sauya daga kukan da yake. Ya ce, "Dina, na san kina so ki tambayan dalilin da ya sa ne miki haka ko?" Tsaye ta yi kamar an dasa ta, ya ci gaba da magana, "Saboda an ɗaura aure na da ke, kin zama mallaki na." Jin furucin ta yi kamar saukar aradi, ta firfito da idonta waje. Ya yi ‘yar dariya ce, "Kina mamaki ne?" Sai kawai ta zube a ƙasa ta fashe da kuka. Wanda tsoro da ruɗani ne suka shige ta. Yau ya tabbata ta zama matar Mansur ba da izinin iyayenta ba, shin da wani ido za ta kalli baba da inna? Dafa ta yi ya ce, "Na san kukan da kike yi, amma ki yi shiri, we will discuss this later, please. Yanzu akwai abin da zan gaggauta dakatarwa a gidanmu, so ki jira ni, bari na je." Bai jira me za ta je ba ya fice yana ƙoƙarin ɗaukar wayar. Anti Zulu ta ce, "Mansur, ka gaggauta dawowa gida please, ka yi sauri, ka san an kusa ɗaura aurenka da Nabiha. Suna ta shiri, ka gaggauta dawowa." "It is okay, on my way." Ya katse wayar. Momi ta tsira wa Samir ido, sakamakon likita ya tabbatar mata da yau wa'adinsa zai ƙare, zai iya farkawa ko da wani lokaci. Ta yi shiru tana ta tunanin har yanzu Mansur bai zo ba, ko lafiya? Afnan ce ta shigo da kuloli da goyon Didat da ke bayanta da sallamarta. Tana shigowa Samir ƙafafuwansa ya fara murzawa a hankali yana mummurzawa. Momi ta miƙe da sauri suka ƙarasa wajen gadon tana kiran sunansa, "Samir, Samir, alhamdulillah ka farfaɗo, Samir, ka farfaɗo." Hawaye na bin gefen idonsa, ya buɗe idanuwansa ya sauke su akan Momi, wanda har baƙi ta yi saboda damuwa. Tausayin mahaifiyarsa ya kama sa, ba ta da kowa sai shi. Ya juya yana kallon Afnan da ke gefen gadon, fuskar ta ce ta juye masa ta koma masa Dina. Hakan ya sa ya kasa ɗauke idonsa a kanta, wanda tuni ya ɗauka Dina ce. A hankali ya buɗe bakinsa, muryarsa a dashe ce, "Dina, ke ce, ke ce kika zo gare ni, na san za ki zo, dama mutuwar wani tashin wani, kin ji labarin abin da Kairat ta yi min ko? Na san ba za ki bar ni ba." Kamar zautacce yake maganar. Momi ta share hawayenta ta juya ta kalli Afnan, wadda ke tsaye tana mamakin maganganun da Samir ke yi a kanta. "Momi, Dina ta dawo ne?" Samir ya sake tambaya a sanye. Momi ta girgiza kai ta ce, "Samir, hankalinka yana wajen Dina ko? Dina tana can inda ta gudu, bata dawo ba. Ka kalla da kyau, wannan Afnan ce." Ya juya ya ƙara kallonta ya ga tabbas Afnan ce. Rintsa idanuwansa yana jin wani zogi da raɗaɗi a cikin zuciyarsa, wanda ƙirjinsa ya yi masa nauyi, sai sababbin hawaye da suke zubowa daga idanuwansa da ke rufe babu ƙaƙƙautawa. Cikin sigar lallashi mahaifiyarsa ta ce, "Samir, ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga wurin Allah. Haka Allah ya rubuto mana, Samir. Babu Matawalla, babu duk dukiyar da ya bar mana. Sannan wanda kake tsananin so ita ma babu ita." Hankali ya buɗe idanuwansa ya ce, "Momi, da gaske Kairat ta siyar da kadarorin da Daddy ya bar mun duka?" Momi ta fashe da kuka. Ta kasa magana ta ce, "Ƙwarai ta siyar, sannan asusun banki babu komai sai 30,000. Asibitin nan da muka zo ma taimako na nema." Ya kalle ta cike da tashin hankali, yau shine Allah ya maida su haka lokaci ɗaya, shi Samir Matawalle shine aka kawo su asibiti da neman taimako. Momi ta katse masa tunanin ta ce, "Abokin gabarka shine ya zo ya biya komai na asibitin naka. Gashi yau ma kwata-kwata ban gansa ba." Samir yana jin hakan ya san waye take nufi. Ya share hawayensa ya ce, "Momi, Mansur kike nufi shine ya zo asibitin nan ya biya komi?" Ta jinjina masa kai, da ƙyar ya yunƙura ya tashi ya zauna cike da mamaki ya ce, "Momi, ina yake yanzu?" "Momi, Mansur shine ya sace Dina, tana tare da shi Momi. Momi, Mansur ne ya sace ta, na tabbatar na rasa Dina rasawa ni har abada. Kwana na nawa asibitin nan?" Momi mamakin Samir take yi. Wani irin so Allah ya jarabce shi da shi na wannan yarinya, wanda dukiyar da suka rasa ta lura bata dame sa ba kamar rasa Dina. Ta nisa ta ce, "Yau kwanan mu 5 cikin na shida tun ranar da Kairat ta tafi. Ita ma an yi bincike sosai a kansa, an ce sun bar garin, ko in ce sun bar ƙasar, ga ɗanka nan da ta bar maka." Ya juya ya kalli Ahmad da ke cikin shower.
Yana ta bacci abin ransa ya ƙara ɓaci, zuciyarsa ta harzuƙa, ya ce, "Momi, ina kika ce Mansur ya tafi?" Ya sake tambayar ta, ta ɗaura fuskarta. "Me yasa ka damu da son sanin inda Mansur yake bayan idan laifi ne kai ne ka yi masa yake yi maka ramuwar gayya? Samir, dama an ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Samir, kai ke da laifi, kai ne ka raba sa da abar ƙaunarsa lokacin da zuciyarka ta makance da santa. Haka daga baya Allah ya jarabce ka da tsananin ƙaunata lokacin da ka rasa ta, domin ya ɗanɗana maka zafi da raɗaɗi na cin amanar wanda ya aminta da kai. Samir, bari ka ji. Ni fa na fara tunanin wannan abin da ya faru da kai Samir, ko in ce ya faru da mu, alhakin Mansur ne, wanda idan baka roƙe sa gafara ba tabbas ibtila'in da zai zo gaba sai ya fi wannan." Shiru Samir ya yi, hawaye ne kawai yake gudu a idanuwansa yayin da gumi ya gama jiƙa sa sharkaf da jikinsa. Kalaman Momi ke barazanar tarwatsa masa ƙwaƙwalwa. Lokaci ɗaya abin da ya faru a baya suka fara dawo masa, ƙwaƙwalwarsa cike da nadama da dana sani da tsananin tashin hankali. Babban damuwarsa yaya zai yi da Ahmad? Yaya zai fara sabuwar rayuwa da talauci bayan ya saba da kuɗi? Fashewa ya yi da kuka mai ban tausayi har da majina, yana kiran sunan Mansur cikin ruɗani da damuwa. Wani gigitaccen mari Daddy ya sauke wa Mansur a cikin falon, sannan Momi ta yunƙura kamar mahaukaciya ta ƙara sauke masa maruka guda biyu. "Baka isa ba Mansur, ka yi kaɗan ka watsa mana ƙasa a ido. A daidai wannan lokacin za ka zo da wata magana wanda mai hankali ba zai ɗauke ta ba, kana tunanin cewa mu ma shaye-shaye muke yi irin ka, to bari ka ji, babu wanda ya isa ya sa a fasa ɗaurin auren nan naka da Nabiha, kuma bari ka ji. Ka ga wannan yarinyar, dolen ka ka ɗauke ta ka maida ta ƙauye yanda ka ɗauko ta kafin tijararren mutumin nan mahaifinta ya zo mana da dabbanci da jahilci irin na ƙauyawa." Ba ka jin sautin komai a cikin falon sai shekar kukan Nabiha a ciki. Mansur ko ɗar bai ji ba, hasali ma babu damuwar da ta nuna a fuskarsa. Yake kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin daga bisani ya so magana. "Momi, dama duk damuwar da kike yi akan na mallaki Dina na aure ta, dan ganin kin ganni kwance ne rai a hannun Allah. Dama duk wasan kwaikwayo kuke yi ke da Daddy ganin za ku rasa ɗanku ɗaya tilo, ba dan Allah lokacin kuke neman ta ku aura min ita ba. To wallahi summa tallahi ciwon da ne a baya kaɗan ne akan wanda zan yi matuƙar ba ku bar ni da matata ba. Sannan babu wanda zai sa na saki Dina domin ina son ta kuma na shirya wa zama da ita ko ta wani hali. Ai na ɗauka Momi zuwa yanzu ya kamata ki fahimci Allah ɗaya ne. Ya kamata ki gane ba komai kuɗi ke badawa ba, ba komai mulki ke badawa ba, sai a lokacin da Allah ya so kuma ya ga dama. Lokacin da kuke ƙoƙarin amfani da dukiyarku wajen ganin kun samo Dina kun aura min ita, gudun rasa ni, Allah ya nuna muku iyakarku akan cewa duk saurinku duk gadararku sai ya so abu zai faru. Yanzu lokacin da ya so na samu Dina ba tare da kun sha wahalar kashe kuɗinku ko wani kaskanci ba, shine za ku yi wa Allah batulci? Momi, har yaushe za ki gane cewar da talaka da mai kuɗi duka Ubangiji ɗaya ya halicce mu, da ɗan birni da ɗan ƙauye? Kun tuna lokacin da mahaifinta ya durƙusa a gabanku yana neman taimakonku akan ciwon ƙodar matarsa? Ko kun manta? Da Allah ya tashi juya lamarinsa sai ya jarabci ɗanku da tsananin ƙaunar ‘yarsa, wanda kuma kuka je kuka durƙusa a gabansu a kan su ba wa ɗanku auren ‘yarsu, wanda baƙin cikin hakan ya sa su ma suka rama abin da kuka yi musu Momi. Da Allah ya tashi ikonsa ba ni da masaniya akan hakan, amma na cire ƙodar da ke jikina na mallaka musu, wanda ita ce yanzu hakan ta sa uwar yarinyar take rayuwa, wanda na tabbatar ko da ‘yarsu ta sanar musu ƙoda ta ce a jikin inna sun kasa amincewa. Ko da ‘yarsu ta sanar musu ƙoda ta ce a jikin inna sun kasa amincewa saboda gani suke yi kuɗin wulaƙantattu ne. Idansa jajir yake maganar, falon yayi tsit, jama'a cike makil, kowa sauraron Mansur yake. Jikin Momi ne sanyi, ta nemi wuri ta zauna ta sunkuyar da kanta ƙasa. Daddy kuwa hular kansa ya cire, duk da fankar da ke kaɗawa a cikin falon bai hana gumi fara karyowa daga kowace kusurwa da ke tsatsafowa da gashi a jikinsa ba. Mansur idanuwansa ya rufe cike da ɗaga murya da masifa ya ce, Idan ba ku santa to ni ma ba ku sona, kuma ku sani wallahi tallahi zan tafi, kuma idan har na tafi na tafi kenan har abada, ba za ku sake gani na ba. Na zaɓi rayuwa da ita, na tabbatar Allah ma ba zai kama ni da laifin bijirewa iyayena ba, domin abin da Allah ya halasta kuke son ku hana.
Don haka zan tafi, zan ɗauke ta, zan ajiye maka makullan mota na, Daddy, da duk wani abu naka da nake amfani da shi. Na san Dina za ta zauna da ni ko da ba ni da komai, ko da ni ɗin matsiyaci ne, domin ni take so tun ina mashayi na, ba abin duniya ba. Yana ƙoƙarin saka takalmi Momi ta kira sunansa, a sanyaye ya tsaya ba tare da ya waigo ba. Mansur, kada ka tafi, kalamanka sun kashe min jiki, sun sanyaya min da zuciya. Mansur, ka dawo, in dai ni na haife ka, na yarje maka zama da Dina a matsayin matarka na har abada. Ya juyo da jajayen idanuwansa yana kallon Momi, ya ga tabbas ita ce, bai taɓa tunanin Momi za ta lankwasa a cikin sauƙi haka ba. Tabbas shawarar da Anti Zuli ta basa na sallar dare da sadaka da roƙon Allah ya yi tasiri. Hakika duk wanda ya bar Allah to tabbas ya kauce. Ya ɓata, hakika Allah babu abin da baya cikin ƙanƙanin lokaci zai juya tsanani ya koma sauƙi. Wata ƙwallon farin ciki ce ta taru a cikin idanuwansa lokacin da Daddy ya ƙaraso ya dafa kafaɗarsa. Man, Allah ya maka albarka, ya albarkaci zuri'arka, Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shiryarka, shirya ta har abada. Yadda muka raina, mutanen da muka raina a rayuwa, yau gashi ita ce ta seta Mansur, ya koma mutumin kirki. Mansur miskili ya koma mai magana sak mutum. Anti Zulu ta share ƙwallon farin cikin da ta zubo mata ce, mai hali baya fasa halinsa, Mansur miskilanci a jininsa yake. Don ma Dina ɗin ita ma na ga ta koyi miskilancinka. Daddy ya dube ta cike da mamaki ce, a ina kika ganta har kika san haka? Anti Zuli ta yi murmushi, Anti Zuli ta yi murmushi ta ce, ni ce uwar amarya, uwar ango. Yanzu haka Dina tana gida na zaune tana jira na na dawo tare da angonta. Rufaida na dariya ta ce, dama tabbas mun ga yaya man da wata a gidanku, ashe ita ce. Suka yi dariya, Daddy ya nisa ya ce, saura mintoci a ɗaura auren Rufaida. Ya kamata mu yi harama, Mansur kai za ka yi mata waliyi tunda girma ya kama ka. Farin ciki ne ya lullaba Mansur, ji yake yi kamar ya yi tsuntsuwa ya tafi wajen Dina, ya baro ta cikin ruɗu da wasu-wasi, hankalinsa na wajenta. Da ya rintsa idonta, lips ɗinta masu laushi yake tunowa, wanda hakan ba ƙaramin haddasa masa sha'awar da yake yi ba. Tun daga harabar gida Umman Nabiha ke a shari'a har cikin falon bayan fitar su Daddy da Mansur. Dama an yi haka ne don a ga bayana a haddasa baƙin ciki, to baki isa ba Hajiya. Wallahi kin yi kaɗan. Ki sa min baƙin ciki, sai dai ki sa wa kanki. Ɗanki ba dai ya yaudari ‘yata ya ci amanarta, kuka ɓata mata lokaci ta zauna a gidanku, daga ƙarshe kuka yi ɗan waken zagaye, za ku ga sakayyar da za ta ɓullo. Da ni kuke magana. Masifa kawai take yayyafawa, duk kwalliyar da ta yi ta bikin ‘yarta, hodar ta narke ta haɗe da foundation, fuskarta ya dame mata fuska. Ta fusgo hannun Nabiha wadda ke zaune kamar an dasa bishiya cikin farin les. Umma Nabiha, ki tsaya ki ji yadda abu ya faru. Ɗaga mata hannu ta, babu abin da zaki faɗa min wanda zai sa na saurare ki. Kun dai cuce ni, kun cuce ‘yata, ku je ku da Allah. Momi za ta yi magana cike da masifa, Anti Zulu ta karɓe. Kun dai cuci kanku, babu wanda ya cuce ku. Dama soyayyar ba ta gaskiya ba ce, don kuɗi ne da mulki ya sa kike ƙoƙarin cusa ‘yarki. Duk wani shiri naki na sani. Kin ji na faɗa miki, ta Allah ba taku ba, sai dai bakinki ya bi ki. Rufaida ta miƙe ta riƙo antinta ta ce, anti, ba girman ki ba ne, ki yi haƙuri, kin san abin da ciwo ne, dole za mu yi haƙuri da maganganun da suka faɗa mana. Shiru suka yi, nan da nan gida ya kacame da hada-hadar biki, wanda Momi ta saki jikinta aka ci gaba da shagalin bikin Rufaida da Mansur lokaci ɗaya. Karfe 8 na dare, cike da tsoro da firgici Dina ke zaune a falon tana kallon TV, amma ga baki ɗaya hankalinta baya jikinta, tsoro take ji. Babu kowa gidan sai mai gadi, sai kare da ke ta haushi. Motsi ta ji daga bayanta, ta yi saurin juya, Mansur ta gani tsaye da wasu milk colour ɗin boyel na maza da baƙar hula dara a kansa, ta matuƙar karɓansa. Kawai da kanta ta yi gefe guda, ya san fushi take yi da shi, yana riƙe da basket na abinci wanda ya taho mata da shi daga gidan Momi. Ya ƙaraso ya zauna gefen hannun kujerar da take zaune, ta kau da kanta gefe, ya juyo da kanta da hannunsa. Ki haka ake tarbar miji? Yana maganar yana yi mata wani shu'umin kallo wanda ya sa ta sadda kanta ƙasa. Ta ƙara turo bakinta gaba tana hararsa ƙasa-ƙasa. Magana nake yi miki, ni ɗin ba mijinki ba ne? Ta ɗago manyan idanuwanta tana kallonsa, tausayinta ne ya kama sai ya shafa gefen fuskar ta. I'm sorry Dina, kin ji? Ina ci an ɗaura auren Rufaida, sannan Daddy da kansa aka ƙara shaida.
Aka ƙara shaidu, aka jaddada aure na da naki. Dai sauran kallonsa ya yi murmushi cike da ƙasaita ce, "Yes, yaƙin da na je yi gida kenan a kanki, kuma na yi nasara domin na san iyayena suna matuƙar jin magana ta. Da taimakon Allah ya sa ni nasara a kansu. Suka amince da ke a matsayin surukarsu." Wani hawayen farin ciki da ya zubo mata, ina ma a ce mahaifinta ita ma zai amince da Mansur haka. Da ta ji daɗi. Cikin kwanciyar hankali, babban damuwarta hukuncin da mahaifinta zai yanke a kan Mansur. Shi ne gashi ta aure sa, ta karya masa rantsuwar da ya yi. Riƙo ta yayi, ya ɗago ta, ya zauna a kujerar, ya zaunar da ita kan cinyarsa ya ce, "Come on, have a seat here." A shagwaɓe ta ce, "Ni dai a'a, zan zauna a ƙasa ko a kujera." Tana yi tana maƙala kafaɗa. Ya harare ta, "Look, kin ga nan?" Ya nuna mata cinyarsa ya ce, "Daga yau nan ne wajen zamanki har abada. In dai muna tare a gida, to a cinyata za ki rinka zama. Don haka oya, sit properly, let me feed you." Mamakin Mansur take yi, dama ya iya soyayya haka duk miskilancinsa da rashin son maganarsa da gadararsa. "Kina mamakin yadda na iya soyayya ko?" Yana maganar ya bata light kiss a lips ɗinta ya ce, "Ke ce sila. Ban san lokacin da na farka na ga na iya waɗannan abubuwan ba." Ya ɗibo cokalin fried rice, "Oya, open your mouth." Babu musu ta buɗe bakinta ta karɓa, tana taunawa cike da yanga. Yadda take cin abincin ba ƙaramin burge sa ta yi ba. Haka ya ci gaba da bata abincin har ta ƙoshi. Yana mata kalamai masu daɗi, mamakin Mansur take yi. Anti Zulu ce ta shigo kamar an jeho ta, ganin su a haka ta rabka salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mansur, yayi man kai ne?" Ta murza idanuwanta. Dina sandarewa ta yi a wajen, ta kasa tashi. Mansur kuwa murje idonsa ya ce, "Ita ce. Ita ce a jikina za ta ci abinci." Dina ta yunƙura ta miƙe cike da kunya tana faɗa, "Anti, wallahi shine ya ce daga yau a cinyarsa zan ringa zama har abada. Kuma ɗazun da rana abin da kika ce min kar mu yi sai da ya min iskanci." Cike da wauta ta yi maganar ta wuce tana ƙoƙarin yin kuka. Dariya ce ta so ƙwacewa. Anti Zule ta ce, "Gara da Allah ya kawo ni, ja'irin yaro. Da ka yi first night a gidana. Duk wannan maskilancin dama ƙarya ne." Ya basare miƙe yana ƙoƙarin binta ta ce, "Ina za ka je? Ɗaki za ku je ku ƙarasa?" Wayarsa ke ruri ya fito da ita a karo na farko ya ji gabansa ya faɗi. Wasu hawaye suka ci a idonsa. Samir ke kiransa. Ya kasa ɗauka ce, "Anti, ki fito da ita, za mu je wajen Samir tare ni da ita yanzu haka, shine yake kirana." Anti Zulu ta jinjina kai, Dina ta kudindine cike da kunya a bargo. Ta kashe wuta tana addu'ar Allah ya sa Mansur ya tafi kar anti ta shigo. Kunyar haɗa ido take yi da ita, sai gani ta an kunna wuta, da sauri ta rufe idonta. Anti ta yi ‘yar dariya. "Mun zama surukai ko? Ba ki tashi ki shirya ku je wajen Samir a asibiti." Tana gama faɗa mata ta juya. Kasa motsi Dina ta yi. Samir? Haka kawai take jin faɗuwar gaba. Ko da yake ɗazun Mansur yake faɗa mata Samir na asibiti, yau ita ce za ta wurin Samir a asibiti. Jikinta ya mutu, gabanta na faɗuwa, ta miƙe ta sa wasu kayan, wani milk colour na lace, ta sa doguwar riga mai ratsin baƙi, ta yafa babban gyalenta baƙi wanda ya shiga da kayan, ta fito jiki babu ƙwari. Mansur ya tsira mata ido ganin ta sa kaya kalar tasa, ya yi murmushi ya riƙo hannunta suka fice. Kuka sosai Samir yake riƙe da hannun baban Dina wanda ke zaune a gefen gadon, gumi ne kawai yake karyo masa. Kamar an dasa shi, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, ya cire hular kansa, gashin kansa a kwakwance irin na Fulani. Samir ya ce, "Baba, tabbas ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo min a rayuwa haka ba, ban kuma taɓa kawowa ƙaddara za ta maida mu yadda muka koma ba, wanda duk abin da ya same ni na tabbatar alhakin Mansur da Dina ne, wanda na yi da kai kanka da na yaudare ka. Ina tunanin ina da kuɗi, babu abin da kuɗi ba zai yi min ba. Gashi yanzu babu kuɗin, baba." Baba wasu hawaye ne suka taru masa idanuwansa ya ce, "Samir, ka daina faɗin haka. Ka gode wa Allah ma da ya sa baka yi latti wajen gano kuskurenka ba. Ka gano da wuri, kaga kenan Allah ya so ka da rahama ko? Yanzu babban damuwa ta in samu tabbacin cewar Mansur ɗin shi ya sace Dina. Kamar yadda ka faɗa min, zan fi samun kwanciyar hankali idan har ‘yata tana raye, komai zai bullo da sauƙi." Samir ya share hawayensa ya ce, "Zai zo nan baba, mun yi magana da shi a waya tun safe bai zo ba, kwanakin nan duk shi ne yake kwana da ni, haka momi ta sanar min." Shiru baban Dina ya yi haɗe da tagumi, daga bisani ce, "Ikon Allah, kenan dama Mansur mutumin kirki ne."
Samir ya yi murmushi, hawaye na bin fuskarsa, ya ce, "Baba, Mansur mutumin kirki ne, duk labarin nan da na faɗa maka a kansa duka gaskiya ce. Ko ranar da na bibiye sa na gano inda ya ajiye Dina, wanda ya faɗa min ya tabbatar min har makaranta Dina take zuwa." Baba ya yi saurin kallon Samir ya gyaɗa masa kai ya ce, "Ƙwarai Dina na zuwa makaranta kuma ta yi jarabawa." Gumi ne kawai yake karyo masa ta ko'ina cike da ƙosa ya ce, "Yanzu Dina tana raye ta mance da mu, muna can cikin damuwar rashin ta, ashe ita tana nan har damar zuwa makaranta ta samu." Momi da ke gefe tana sauraron tattaunawar sai lokacin ta sako baki a magana tana rungume da Didat. "Baba, duk abin da Dina ta yi so ne, sannan na tabbatar ita ma tana cikin damuwar ku, ka gode wa Allah tsaurin da ka yi mata ba lalacewa ta je ta yi ba. Yara da yawa akan haka suke zama ƙananan karuwai, kuma yaron ba lalatacce ba ne, da a ce shi ɗin lalatacce ne, da tuni ya lalata ta kuma ya bar ta, amma Mansur tun tasowarsu ma shi da Samir ba shi da budurwa, duk irin tururuwar da 'yan mata ke yi a kansa da kawo masa tallar yara da ake yi. Kuma illarsa guda ɗaya shaye-shaye, kuma ‘yarka ba ƙaramin jihadi ta yi ba, Allah kaɗai ya san ladan da ta samu wajen jajircewa ta yi amfani da damarta ta hana sa shaye-shaye." Ɗakin ne ya shiru, Samir na kallon ƙofar shigowa ya ji motsin takalma ya ce, "Ƙila mun yi baƙi, ƙila ga Mansur nan, amma takalma nake ji anya, ƙila shi da su Momi ne ko Rufaida, ko da yake an ce an ɗaura auren Rufaida yau." Turo ƙofar ɗakin Mansur ya yi hannunsa riƙe da na Dina, idonta ne ya sauka akan takalmin mahaifinta, wanda hakan ba ƙaramin razana ta yayi ba da gigita ta. Take ta ji wani abu kamar saukar tsawa a tsakiyar kanta, ta ɗago kanta da ke sunkuye a ƙasa suka haɗa ido da mahaifinta da ke zaune a gefen Samir yana riƙe da hularsa. Cikin sauri ta ƙwace hannunta daga riƙon da Mansur ya yi mata, a gigice ta ja da baya. Baba ya miƙe zumbur yana kallon ta yana kallon Mansur da suturar da ke jikin Dina wani irin kyau ta yi masa, wanda baya misaltuwa, ta ƙara girma, tuni hawaye suka wanke mata fuska, gumi ne kawai ke karyo mata cike da tsoro da firgici. Shin ko wannan dalilin ne ya sa tun da suka nufo asibitin ta kasa walwala, duk irin yadda Mansur ke jan ra'ayinta a cikin mota ta kasa samun farin ciki? Mansur ya dubi Samir yana son gano shin ya kira sa ne ya zo don ya yi filan ɗin baban Dina ya zo. Baba ya sauko daga kan gadon ganin yadda Dina ta rintsa idonta, gumi kawai ke karyo mata, ya tsaya a gabanta. Momi kasa haƙuri ta yi sai fara'a take ganin su tare ta ce, "A a a yaya ma ni ma yau bari na ɗana." Mansur ya juyo yana mamakin yadda Momi ke fara'a ta ci gaba da magana. "Aure kai ne, ka ganka kamar sabon ango, kai da Dina tamkar amarya da ango, kun yi kyau sosai." Ba tare da wani tsoro ko firgici ba Mansur ya ce, "Eh Momi, yau aka ɗaura aure na da Dina." Samir ya yi murmushin ƙarfin hali ya danna zuciyarsa duk yadda yake ji a cikin ransa, musamman da ya ga Dina haka, ya danne ya soma ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin ransa, zuciyarsa na harbawa a fili ya ce, "Allahu akbar, alƙawarin Allah ya cika." Samir miƙa wa Mansur hannu suka yi musabaha suka rungume juna. Kawai Mansur ya fashe da kuka, Samir kuka yake yi cike da nadama ya kwantar da kansa a kafaɗar amininsa. "Dama akwai wannan ranar da za ta zo mu sake dawowa da abotarmu, Mansur. Hakika kai adali ne, kai amini ne na gaskiya, ina jin kunyar haɗa idanuwa da kai." Mansur kasa magana ya sai shashshekar kuka, tausayin Samir ke ratsa sassan jikinsa, amma hankalinsa na kan Dina da ke tsaye. Baba ganin hawaye na ambaliya a idon Dina ya sa ya murmushi ya sa gefen rigarsa ta ji yana share mata hawaye, ji take yi ko dai mafarki take yi kamar hawaye Baba yake share mata. "Dina, ki buɗe idanuwanki ki kalle ni, ni ne babanki. Dina, addu'ata ta karɓu, ashe zan sake ganin ‘yata." A sanye yake maganar yana kallon ta cike da ƙauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi Wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.